Tun ranar da Ukraine ta kai munanan hare-hare cikin ƙwaryar Rasha tare da lalata jiragen yaƙinta, mutane ke ta dakon jiran ganin irin martanin da Rasha za ta mayar. A daren Juma'ar da ya gabata kuwa, Rasha ta kai wasu mahaukatan hare-hare da suka shafi manyan biranen Ukraine, ciki har da babban birnin ƙasar, wato Kyiv. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce harin martani ne ga abin da take kira aikin ta'addanci da Ukraine ta aiwatar a ƙasarta. Hukumomin Ukraine sun ce Rasha ta harba jiragai marasa matuƙa har 407 da kuma makamai masu linzami sama da 40 a ɓangarori aƙalla 13 na faɗin ƙasar. A Kyiv kuwa, an samu gobara a wani gini mai hawa 16, kuma mutane da dama sun kwana a wata mafaka sakamakon ƙararrakin abubuwan fashewa da aka shafe tsawon dare ana ji. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙaci gamayyar ƙasashen Turai da su ƙara tsananta matsin lamba ga Rasha ta hanyar lafta mata manyan takunkuman karya tattalin arziki har sai ta ja baya. To sai dai dama Rasha tana da dubban takunkumai a kanta, kuma hakan bai hana ta ci gaba da mamaye Ukraine ba. Abin tambayar a nan shine, shin kuna ganin cewa ƙarin wasu takunkuman kan ƙasar Rasha za su iya tasiri a wannan karan? Ko kuwa dai kawai hanyar diplomasiya ita ce hanyar da za ta kawo zaman lafiya ga Ukraine? Yanzu dai alamu sun nuna cewa babu wata aniyar sassauci ko kuma ja da baya tsakanin ƙasashen guda biyu.